Akwai gizo-gizo a duniya iri daban-daban, manya da ƙanana, dukkaninsu masu cin ƙwari ne, kuma suna nuna gwaninta ƙwarai wajen farautar abincinsu. Kusan a ce ba wata halitta da ta fi su dabara. Waɗanda muka fi sani su ne masu saƙa, amma akwai wani iri wanda baya yin saƙa. In zai kama ƙwaro sai ya laɓaɓa ya zabura ya hau masa. In zai yi tsallen sai ya fitar da wani zare-zare ya liƙe bakin zaren a ƙasa, ya yi kamar ya yi wa kansa talala. Ta haka in ya kama ko ƙwaron ya zabura ya tashi ba zai tafi da shi ba, don gindinsa yana ɗaure. Gizo-gizo ya sha bamban da waɗansu ƙwarin. Da fari shi jikinsa ya rabu biyu ne, shi da kansa da ƙirjinsa duk game suke, sai kuma uwar jiki. Yana da muƙamuƙai biyu masu ƙarfi da tsini, kowanne da gaɓa biyu. A gaɓa ta farko akwai dafi, idan ya ciji ƙwaro sai dafin ya gudano ya somar da shi. A bisa bakin akwai idanduna ƙanana galibi guda takwas, kuma yana da ƙafafuwa takwas a ƙarƙashin ƙirjin. Ƙafafuwan dogaye ne masu gashi, kowacce tana da gaɓa bakwai. A ƙarshen kowace ƙafa akwai ƙumba wato farce, sai dai ba ka iya ganin ƙumbobin sai da madubi. Cikin faɗi gare shi kuma da taushi, a ƙarƙashin cikin kusa da tsakiya akwai ƙofa, ta nan yake numfashi, kusa da gindinsa kuma ga waɗansu 'yan ƙaruruwa, ta cikinsu ne zarensa ke fitowa. Zaren gizo-gizo fitowa yake kamar ruwa, sai ya sha iska ne yake zama kamar zare. In gizo-gizo ya ga dama yana iya yin zarensa da kauri, in ya ga dama kuma ya yi shi siriri kamar yadda mace ke iya kaɗa abawa idan ta so. Gizo-gizo na iya sakin zarensa ta hanya biyu, ko dai ya liƙe shi ga wani abu sa'an nan ya faɗo, ya riƙa sakin zaren sannu-sannu, shi yana yin ƙasa, ko kuwa ya zauna ya riƙa fitar da shi da ƙafafuwansa na baya. Ɗauki gizo-gizo da fensir ka ga yadda yake yi, sai ya liƙe zaren ga fensirin, kana ya riƙa sauka sannu-sannu kai ƙasa yana sakin zaren, amma yana riƙe da shi da ƙafafuwansa biyu na baya. In zai hau kuma sai ya juyo ya biyo zaren nan, yana kama shi da ƙafafuwansa huɗu na gaba, har yakan riƙe da waɗansu 'yan hannaye na wajen bakinsa guda biyu. Saƙar gizo-gizo iri-iri ce, waɗansu su yi tasu kamar raga, waɗansu su yi kamar saƙar faifai. Su duka irin nan biyu suna da ban mamaki. In kana so gizo-gizo ya koya maka irin gwanintarsa, sai ka nemi wani wanda yake cikin yi ka dube shi da kyau, za ka gani. Bari mu dubi saƙar masu yi kamar faifai. Amma fa kila ba ka sani ba, saƙar gizo-gizo aikin mata ne ba na maza ba. In za ta yi sai ta tafi ta duba wuri a cikin wata 'yar bishiya, in ta sami inda ya mata sai ta kama kamar yadda masaƙi ke waɗari, ta ɗaura a wannan ganye ta je ta ɗaura a wancan, ko kuwa ta saki zaren iska ta ɗebe shi ta je ta ɗaura mata a wani ganyen. Da farko babban kewaye na waje take farawa, sa'an nan ta yi na ciki masu kama da spoke na basukur, ta kama bisa ta yo ƙasa ta ɗaura, ta sake hawa sama ta yi ƙulli a tsakiya, ta sake hawa sama, ta gota ƙullin farko kaɗan, ta sake yin wani, ta haɗa shi da tsakiya. Haka za ta yi ta yi har ta gama spoke ɗin nan gaba ɗaya. Daga nan sai ta koma tsakiya ta shiga sarƙa na gicciye, ta yi ta kewayawa tana ƙullewa har ta kai gefe. Amma har yanzu zaren ba shi da danƙo, saboda haka baya iya kama ƙuda. To sai ta sake biyowa na biyu, ta faro daga waje ta nufo ciki. Amma a wannan karo irin zaren da za ta yi amfani da shi daban ne, wani iri ne mai danƙo baya bushewa. Sa'ad da take saƙa da wannan zare sai ta riƙa yin tafiya tana cire na farko, amma in ta kusa kai tsakiya sai ta daina haka nan, wato nan ne wajen zamanta, ba ta son wurin ya yi danƙo. Tarko ya gamu kenan, duk ƙudan da ya gitta ya zama na hannu. Wata sa'a sai ka ganta a kujerarta ta tsakiya tana jiran abin da Allah zai bayar. Amma sau da dama in ta kafa tarkon takan ɓuya ne bayan wani ganye, idan wani abu ya taɓa saƙar ko ƙaƙa ne, sai ka ga ta rugo. Dama ta ɗaura wani sili a tsakiya, ta ja shi tare da ita yadda da an taɓa saƙar za ta ji motsi, wato kamar an buga mata waya kenan. Idan ƙwaro ya faɗa cikin wannan saƙa sai zaren nan mai danƙo ya kakkame shi. Da ji sai ta rugo, idan babba ne sai ta daddatse zaren saƙar ta bar biyu kaɗai, sai kuma ta sake fitar da wani sabon zaren ta nannaɗe ƙwaron da shi. In ta gama sai ta ja shi ta kai kogo ta cinye. In ƙarami ne kuwa ta sa masa dafi kawai ya isa, sai ta tafi da shi. Namijin gizo-gizo baya girma kamar matar, ba shi wani aiki sai idan matar ta samo abinci ya matsa su ci tare. Idan matar ta gaji da irin halin nan nasa na ragwanci, sai ta kama shi shi kansa ta cinye, kowa ya huta. Idan macen gizo-gizo ta yi ƙwai sai ta nannaɗe su cikin zare ta ɓoye su cikin wata tsaga ta ɓawon itace ko kuwa a bayan tankar ɗaki. Idan 'ya'yan sun ƙyanƙyashe kamar iyayen suke fitowa, sai dai ƙanana ne, ba su rikiɗa sai dai su yi ta girma har su zama kamar iyayen. Suka riƙa girma suna sake fata har sau kamar shida.
Da an ƙyanƙyashe su sai su hau wani wuri a fili su yi ta sakin zarensu iska na ɗauka. Ta haka suka riƙa samun damar yawo. Irin waɗannan 'yan zaren ne kakan riƙa ji a fuskarka in kana yawo da yamma. Gizo-gizo suna da wata dabara: in sun ji abokin gaba kamar tsuntsu, sai su kwanta shiru su dunƙule kamar sun mutu. Idan kuma rana ta ɓaci har wani abokin gaba ya kama musu ƙafa, sai su tsinke ta su bar masa guntun su tsere. Daga baya sai su sake tsiro da wata. A gidan mutum mai tsafta ba za ka ga saƙar gizo-gizo ba a bango, domin ya kamata in za a share ɗaki a share har da bangonsa. Duk da haka dai gizo-gizo ba su cikin ƙwarin da za mu riƙa kashewa, domin suna taimakon mu ƙwarai wajen cinye miyagun ƙwari.